Wato wata babbar musiba da take tunkarar mu kwanan nan shine yanzu matasa sun raina malamai. Za ku ga zagin malamai yayi yawa, musamman a social media. Babba abin da ya ja mutane suke zagin malamai wani sabanin fahimta ne na aqida, misali Ahlus Sunna ko kuma ɗariƙa ko wani abu makamancin haka. Idan malamin wannan aƙidar ya faɗi wani abu da bai dace ba kan aƙidar ka, sai ga mutum ya fito yana zagin malami irin haka, irin zagi yadda ka san suna faɗa da wani mutum a tasha ko wani abu makamancin haka. Wa'yanda suke zagin malamai, duba da cewa malamin nan me yayi, a aƙidar ka ya zaga ba aƙidar ka ya zaga ba, a bai wanda bai dace ba, ya soki kaza, ya soki kaza. Ku sani cewa wannan ba tarbiyya bace ta musulunci. Idan kuna yin wannan abin dan musulunci ko dan manzon Allah, musamman ɗaliban Ahlus Sunna ne ko ɗaliban ɗariƙa, to ba dan Allah kuke ba. Wannan ba koyarwa bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun, ma'ana zagin musulmi fasikanci ne, kashe shi kuma kafirci ne. Yanzu misali, a matsayin ka na wanda wani bawan Allah ya zagi aqida, mu ɗauka cewa wannan malamin da ya zagi aqidar ba akan daidai yake ba, yayi sabo, kai kuma ka zo zaka gyara sabo da sabo, ta haka zai yi? Misali yanzu duk abin da kuka gani, shi musulunci yana da ka'ida. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addin al-mu'amala. Manzo Allah yake cewa addini mu'amala ne. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ji'tu li utammima makarimal akhlaq, an turo ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Shi addinin musulunci da kuka gani wayayyen addini ne, addini ne na ilimi, sannan addini ne na halaye masu kyau. Babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka yi wai mutum gyara ko na makamanci haka ka zo ka yi ta zagin sa, musamman malamai. Duk wanda ya san harkar ilimi ta addini, cikakken ɗalibin ilimi na ƙwarai, ya san cewa akwai saɓani na fahimta tun daga kan malaman fiqh ko aqida ko na makamancin haka. To don haka idan malami ya faɗa abin da ra'ayinka ba daidai ba ne a kansa, ko kuma kake ga cewa wannan maganar tasa kuskure ce, addinin mu wayayyen addini ne. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ne na cika muku addinin ku. To idan ku ka gaskata manzo Allah cewa gaskiya ne ya cika addini, to duk abin da ka san akwai shi a rayuwar musulmai, to akwai shi a addini. Idan mutum ya zagi aƙida, sai ka je ka duba littattafai ka ga cewa ya ake maida wa mutum wanda ya zagi aƙida. Duk wani kuskure da ka sani a musulunci akwai shi. Duk wani abu da mutum zai a musulunci akwai hukuncinsa. Har hukuncin kisa musulunci ya ware, har hukuncin sara kai, har hukuncin komai, amma musulunci ba inda ya kawo hukuncin zagi. To don haka ka zo ka yi abu na rashin dacewa wai akan kai kana kare manzon Allah ko kana kare musulunci, wannan kuskure ne. Shi manzon Allah yanda ake kare shi shine abu abin da ya ce abi, sannan kuma a hannu da abin da ya ce a hana, sannan kuma a yi binciken me ya zo da shi, a yi aiki da shi. Misali, duk mutumin da ya zagi aƙida, sai ka je ka duba me manzon Allah ya ce amar, gujarsa ya ce a yi, zaginsa ya ce a yi, hukunci ya kamata amar. Amma ba wai ka zo kana hukunci akan karan kanka ba wai kai mai san manzan Allah. San manzan Allah shine ka ba abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Malaman nan koda suna faɗan abin da bai dace da aƙidan ba, suna da matuƙar daraja sosai, abin da ba kwa zato. Akwai ilimin muka wanda ake ce musu ilimin fardu kifaya, irin kamar ilimin rabon gado da irin wa'annan. Idan aka wayi gari cewa a cikin al'umma babu wanda ya san ilimin rabon gado, to wa'annan al'ummar Allah subhanahu wata'ala zai tambaye su. To amma ko da mutum biyu ne ko mutum ɗaya a cikin su ya san wannan ilimin, to saboda saninsa Allah zai ƙyale su. Wayannan malaman yanzu su ne suke kare mu daga cikin wannan tuhumar da Allah zai mana, saboda yanzu da wuya kaga matashi ya tashi wai zai koyi ilimin rabon gado saboda san musulunci, ba a yi. To amma malaman nan su ne suka iya, saboda su yanzu albarkacin su muke ci. Duk wani mahaifin da ɗansa ya mutu bai san Allah ba, bai san aƙida ba, sai Allah ya tambaye shi akan ya zalunci wannan ɗan. Iyayenmu nawa ne suke zaunan musu koya mana Alkur'ani? Sai ka tara iyaye 100 ko 1000, baka samu guda 100 ko guda 10 wanda za su zauna su koya wa ɗansu sanin Allah da manzansa A to Z, ko su kashe mar kuɗi ya koya ba. Wayannan malaman su ne suke volunteer ta gidan rediyo, ta gidan TV, ta wa'azi, ta islamiyu, ta waye, amma ba mu da abin renawa, ba mu da abin wulaƙanta, ba mu abin da musgunawa sai su. Kafin malami ya yi kuskure guda ɗaya, ya yi alkhairi wajen guda 100, amma haka muke share alkhairan nan nasu kawai daga sun faɗa abu guda ɗaya wanda bai mana ba, za mu zo mu yi ta cin mutuncin su, mu yi ta zagin su. Ga mutane nan a TikTok, ga mutane nan a social media, ga mutane nan a gidan fim, suna wulaƙanta manzon Allah, suna wulaƙanta musulunci, suna wulaƙanta Allah da komai, amma babu abin da muke musu. Allah zai haramta a yi tabarruj, kaga mace ta zo tana iskanci, kalaman batsa wanda ba su dace da aƙidar mu ba da al'adar mu da komai, amma ba wanda zai mata magana. In ma kai ka fito ka mata magana, sai a samu wasu su ma kaca-kaca saboda ka taɓa abokiyar shedan. Amma yanzu malami shi saboda shi ba wanda zai kare shi sai Ubangiji, shikenan kawai sai ga daga ya ɗan yi kuskure guda ɗaya a zo a yi ta cin mutuncinsa ana zaginsa, kawai saboda Allah ya baku followers, zancen ku zai je inda kuke so, shikenan kuke amfani da shi. Wallahi duk wanda zai juri zagin malamai ko na kala ne, na rantse da Allah rayuwarsa ba ta taɓa albarka ba.